Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel ya ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya daidaita rikicin sarauta a jihar. Ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da a gudanar a gidan gwamnati a Kano a daren ranar Lahadi. Da yake bayyana irin rawar da 'yan sanda suka taka a rikicin masarautar, CP Gumel ya ce 'yan sanda za su tabbatar da doka, ya kuma ce jami'an tsaro sun bangaɗo wani na shirin tayar da kayar baya a jihar yayin da suke ƙoƙarin kai hari a wasu wurare, ciki har da majalisar dokokin jihar. Gumel, wadda tuni a farko ya gargaɗi masu tayar da kayar baya da su kaucewa rikicin, ya sha albashin cewa dogon hannu da doka ta tanada zai kama duk wadda ya gwada taka kudirin jami'an tsaro.